Ramadan, watan bautan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku maraba da sake haɗuwa a wani zagaye na wannan fili, wato na Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga ɗakin watsa shirye-shiryenmu na nan Africa TV 3 da ke Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. To, a yau ma za mu ci gaba da wato sauraron ku ta inda bakon namu zai mana wato ƙarin haske akan tambayoyi da kuke da su da kuma tambayoyin da kuka turo mana su ta email da sauran wato adireshin namu da muka baku. To, shirin dai ya gayyato muku ɗaya da cikin manya-manyan likitoci ne na ƙasar Najeriya domin ƙarin haske da bamu ilimi akan wato matsalolin kiwon lafiya na yau da kullum wanda suka shafe mu. Kuma bakon namu shine Professor Balarabe Sani Garko, malami da ke tsangayar koyar da ilimin likitanci na Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria. Dakta, barkanmu da zuwa wannan zaure.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar dai wato a sauran ranaku da muka fara wannan shiri, wato mun buɗe layukanmu kuma muna da adireshi da muka bayar inda masu sauraro suka turo mana tambayoyi wanda suke so ka musu ƙarin haske a kai.
Na'am.
To, ina ga za mu fara shirin ne da wasu daga tambayoyi da muka samu ta adireshinmu na email.
Na'am.
To, tambayar da nake da ita a nan ta farko ita ce, Assalamu alaikum, ina wa dakta barka da zuwa.
Na'am.
Don Allah na kasance wato idan na ɗauki ciki ina yawan ciwon ciki sosai da kuma ciwon baya, har ma nakan kai ga cikin ya zube, ya zan yi? To, bata faɗi daga inda take ba, baiwar Allah.
To, babu laifi, kamar yadda na sha faɗa, harka na ciki, ɗaukan ciki haka, haihuwa, ba ɓangare na ba ne, kuma ba zan so na riƙa yin karambani ba.
Na'am.
Amma dai na san idan mace ta samu ciki dole akan samu ciwon baya, saboda shi yadda ɗan adam yake a tsaye haka, bayansa yakan ɗan lotsa ciki, saboda idan mutum yana da nauyi yadda Allah halicce shi dole sai ya zama na cewa an yi yadda nauyin ba zai zo ya illa a wani ɓangare na jikinsa ba.
Na'am. Na'am.
To, idan ciki ya samu, misali ma a ce jariri ya fara girma, a wannan ɗan doron da baya ya yi ciki, ƙashin ya lotsa ciki, zai bankaro ya yo baya, to wannan yakan watakila haifar da ciwon baya ga mata masu juna biyu. So wannan abu ne wanda ina ganin matar da take da juna biyu tana samun irin wannan. Amma maganan ciwon ciki har ciki ya zo ya zube, ina ganin wannan wato abu ne wanda ana buƙatar sai an je an samu wanda suka ƙware a wannan ɓangare, su duba, watakila su bincika, su ba da shawara, kuma a yi magani insha Allah.
To, da fatan ta ji bayanin da kai kuma za ta garzaya gun likita. To, tambaya ta gaba da muke da ita ya ce, Assalamu alaikum, muna yi wa dakta barka da zuwa.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, don Allah dakta, ina fama da basir mai tsiro, wani magani zan sha? Daga Ahmad Muhammad daga ƙasar Saudiya.
To, shi basir, Malam Bahaushe in ya ce basir yana nufin abubuwa watakila ba su da iyaka. Wani cikinsa ne zai kumbura sai ce basir, wani gudawa zai ce basir da sauransu. To, amma basir da yake magana mai tsiro a al'ada, abin da za mu fahimta shine watakila yana da akwai jini, hanyar jini ne, kamar misali wannan vein ɗinmu da yake yawo a nan, to a wajen dubura akwai vein shi ma ta ciki wanda yake kawo jini, ya ɗauki jini ya tafi da sauransu. To, idan ya kasance mutum yana da matsala na bayan gida, yana zuwa ya ta yunƙuri, to wani lokacin waɗannan hanyar jinin sukan cika da jini su kumbura har su riƙa leƙowa waje. Wani lokaci sukan fashe, jini ya riƙa zuba. To wannan ina ganin shine a fahimtar tambayar da na mishi shi yake nufi da shi basir irin nasa. To babu wani magani da za a sha a ce ya yi maganin basir. Abin da ake gudu kawai a irin wannan basir din shine jinin da yake yawo a wannan hanyar jini da ta fito daga dubura din Yakan iya ya dunkule sai ya zama ya haifar da matsanancin zafi da ciwo wanda ba yanda zai iya, dole sai an tafi asibiti ko a kwanta ko a ce za a je a yi operation a cire wannan dunkulen jinin.
Na'am. Eh, to. Eh. Na'am.
Akan yi operation na shi basir a cire wannan hanyar jinin da ta zazzago ta yo ƙasa a gyara.
Eh. Eh.
To amma ba kowanne aiki ne kuma yake ƙarewa da nasara ba.
Eh, tabbas.
Ana samun matsala saboda duk inda aka ce an jima mutum ciwo zai warke da tabo, kuma aka ce gurin nan ya kamata kullum dimun da'imin ana iya zuwa a yunkuri bayan gida zai wuce ta gurin nan zai riƙa stretching, abun nan zai iya dawowa.
Na'am. Eh, sosai kam. Eh. Eh, sosai kam. Zai iya fama shi.
Abin da ake ba da shawara mutum ya yi shine kar mutum ya je banɗaki ya ta yunkuri kawai shi dole sai ya fitar da bayan gida.
Eh. Na'am.
Bayan gida ko mai ƙoƙarin mutum dole ya bar wani a cikinsa.
Eh. Na'am, na'am.
Wanda ya fito ya fito, wanda bai fito ba sai a haƙura.
Eh, haka ne. Na'am.
Idan mutum yana ciwo misali atini da yake yawan tsuguno, sai ya gaggawa ya samu magani wanda zai tsaye da wannan saboda ya rage mishi yawan yunkuri da nishi ɗin.
Eh. Sosai, sosai. Eh. Na'am, na'am.
Sannan kuma misali in akwai magunguna da ake sha, muna suna sha magani suke maganin majina na gargajiya ne za a yi ta zawo da sauransu, waɗannan ma akan ba da shawarar cewa a yi hankali da su saboda suna iya ta'azzara abin ya zama ya wuce gona da iri, ya wuce kima.
Eh. Sosai kam. Eh. Sosai.
To ya shawarwarin da zan ba malami kenan a nan gurin insha Allah.
Na'am, to eh, to da fatan ya ji bayanan nan da kake.
Na'am, na'am,
Kuma masu kallon mu kar su manta, za ku iya kiran mu kai tsaye ta lambobin da muka bayar ko kuma lambobin da ke jikin akwatin talabijin ɗinku domin ku tofa naku albarkacin bakin. To sai tambaya ta gaba da muke da ita ta ce, assalamu alaikum Dakta, ina neman ƙarin bayani don Allah, ƙurji ne ya fito mani a mama, amma bayan wato bayan ya fito kenan baya mata ciwo, kuma lokaci zuwa lokaci ina matse shi sai yakan fidda wato wata dauɗa, kuma bayan an kwana biyu sai ya ta sake taruwa.
na'am, na'am.
To tana neman shawara.
To, na'am. Da wannan abin da zan ba da shawara shine kurji akan mama dai to babu laifi.
Eh, to ai muna samun kira daga masu sauraron mu.
To masha Allah, masha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah, an wuni lafiya, barka da zuwa wannan shiri na lafiya uwar jiki.
Lafiya alhamdulillah. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, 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 amin. Muna tare da wane ne daga kuma ina?
Kuna tare da Hussein ne, Usman daga Jidda.
To sanda zuwa Malam Usman daga Jidda. Mecece tambayar taka?
Ina tambaya ne akan matsala ta fitsari. To da haka kan samu wani lokaci kamar lokacin damuna ko sanyi, fitsari mai sanyi mai zafi yana damuna haka.
Eh, eh,
Ko kuma kamar lokacin zafi yanzu idan ina yawan shan lemon zaki, shi ma yana yawan sa ni fitsari mai zafi.
eh, na'am. To ita ce tambayar taka?
Ne nake tambaya ba.
To insha Allahu Dakta ya ji tambayar taka kuma zai yi ƙarin bayani in Allah da akanta. Mun gode ƙwarai da gaske, a sha ruwa lafiya.
To fitsari mai zafi, fitan fitsari da zafi watakila ba shi da alaƙa da ko sanyi ko shan lemo.
To, eh,
Idan fitsari yana fita watakila yana zafi, in dai ba yana nufin kuma ɗumi yake yi ba, ya fita da ɗumi wanda kuma yawancin mutane fitsari.
eh, eh, to mun samu wani mai kiran akan layi.
Na'am, na'am, na'am.
Salamu alaikum rahmatullah. To kiran ya tsinke, da fatan zai sake gwada.
Yawanci yawwa.
Eh,
Yawancin mutane in suka yi fitsarin su zaka yana da ɗumi saboda ya fito daga jiki wanda yake da ɗumi.
eh, na'am.
To amma zafin fitsari abin da yake nunawa shine akwai wato wasu ƙwayoyin cuta wanda suka shafi hanyar da fitsari yake bi, mafitsara kenan tana da infection.
Eh, na'am. Eh, na'am.
To wannan shi ba wai shan ruwa ko lemun zaƙi shi yake kawo shi ba.
Eh, eh, to muna da kira akan layi.
Na'am, na'am, na'am.
Salamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam, ni Malam Abubakar ne daga Saudiya. Muna lafiya, ya azumi?
To alhamdulillah, barka da zuwa.
Lafiya lau.
Da Allah muna so mu ne malam da Allah ya dan taimaka mana, muna so mu dan yi bayani akan maganar mu ma matsalar namu na masu ciwon suga.
Eh,
To kamar ciwon suga malam, idan kafin an sha ruwa ina so Dakta ya taimaka ya dan ya mini bayani. Da zarar na ci abinci ne zan sha wannan glucophage din koko da menene, wani shawara zai bani in yi bayan na sha ruwa saboda matsalar ciwon sugan da muke da shi.
na'am, na'am, to eh, to in Allah da Dakta ya ji tambayar da kai kuma insha Allah zai yi ƙarin haske a kanta.
Na gode.
Tambayar da yake yana da ciwon siga.
Allah ya taimaka, mun gode.
Eh, na ji magana shi, kar ka damu, don't worry.
Eh, yawa, to alhamdulillah.
Eh. To shikenan, to babu laifi. Bari mu karasa wancan mai fitsari din.
Eh,
Infection idan ya samu mutum a mafitsara dole zai ta samun yawan zuwa toilet da ya ji motsi ya je fitsari, sannan zai fita shi zai riƙa mishi zafi.
na'am, na'am. Eh, na'am.
To wannan ya kamata ya je asibiti a gwada fitsarinsa a gane wannan ƙwayan cuta ne a bashi magani, insha Allah komai zai tafi.
Eh, to eh, muna samun wani mai kiran a kan layi.
Shi wannan mai ciwon siga, to na'am, na'am.
Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa wannan shiri na lafiya uwar jiki.
Yawa, barka. Dama dai kawai za mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan tunatarwa da kuke. Muna gaida likita, muna mishi barka da zuwa.
Wace ce?
To yana matuƙar godiya.
Wace ce?
Wace ce kuma daga ina?
Hafsat daga Nigeria.
To barka da zuwa Malama Hafsa, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Yawwa, a sha ruwa lafiya. Eh.
Masha Allahu. To shi mai ciwon suga, in shi ciwon suga actually ciwo ne wanda watakila cin abinci ne ma yake ta'azzara shi ya tsanani.
Eh, na'am.
Idan watan azumi ya zo, control ɗin suga a kowane irin mai ciwon suga yakan yi ɗan dama, saboda in ba a ci abinci ba watakila ciwon sugan zai ƙasa.
Eh, na'am. Sosai. Eh.
To idan aka zo za a sha ruwa, mukan ba da shawara daga an sha ruwa dole sai ka ci abinci, saboda shi glucophage yake magana, shi ne yake kai.
Eh. Eh, na'am. Eh, sosai. Na'am.
Shi glucophage yana aiki ne a kan abincin da aka ci, ya tura shi cikin jiki saboda ya tasiri.
Eh, to eh, muna samun kira akan layi.
Na'am, to masha Allah. Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki.
Barka ka dai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Muna tare da wace ce daga kuma ina?
Ubangiji Allah ya sa mu yi tare a gidan aljanna. Ummu Khadija ne daga Saudiya.
Ummu Khadija daga Saudiya, barkanki da zuwa. Mecece tambayar taki?
Jiya na yi wa dokta tambayoyi guda biyu, to ya amsa min ɗaya ɗaya kuma bai ji sosai ba.
Bono.
Eh, ɗan ɗaga muryarki don Allah.
Sai nake jiya na yi magana, na yi wa dokta tambaya guda biyu, ya amsa min ɗaya ɗaya, bai amsa min ba.
Eh, wacce ce ɗayar?
Saboda bai ji sosai ba. Wanda na ce idan haka wani lokaci idan na shaƙi lumfashi zan ji yana min yawa haka a hanci na, sai na ɗan rufe saboda iskar tana yi min yawa, kuma in ta shiga ƙirji na ina jin zafi.
Na'am. Eh.
Shi ne yake da Allah ya dokta ya min ƙarin bayani me yake ka irin wannan, kuma me zan yi haka na shawara dai haka abin da yake kawo.
Na'am, to insha Allahu ya dakta ya ji tambayar kuma insha Allahu za a miki ƙarin haske a kai. Mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
A sha ruwa lafiya.
To shi mai ciwon suga, bari mu ƙarasa nashi a gurguje.
Eh.
Idan aka zo aka ci abinci aka sha ruwa, of course na tabbata an mishi bayanin cewa duk abin da yake da zaƙi, misali lemon kwalba, su siga ɗin da su irin shinkafa da waye, ba a so mutum mai ciwon suga ya zama ya raja a kansu yana ci sosai.
Eh. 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 Na'am, na'am. Eh, sosai.
To idan aka ɗan ci abin da ya sauwaka sai a sha shi glucophage.
Eh, na'am. Eh.
Shawaran da muke badawa shine yawanci da asuba in an tashi sahur, in dai ba ciwon sugan control ɗin ya gagara ba ne, ba ma ba da shawaran a sha maganin ciwon suga da asuba, saboda idan aka zo maganin nan yayi ƙarfi da yawa da rana, zai jawo sanadiyar da watakila sai an karya azumi.
Eh. Eh. Na'am. Eh, sosai. Eh, na'am.
So saboda haka duk abin da mutum zai sha, in sau biyu kake sha, sai a sha daga an sha ruwa.
Eh, sosai. Eh.
Sannan kuma idan aka dawo sallar tarawih misali, za a ci wani abinci haka ko ya yake, sai a dan ƙara shan na biyun.
Na'am. Eh, sai a kuma sha. Eh, na'am.
In ya so ko da me zai faru cikin dare, in an tashi baki buɗe yake, sai a dan taɓa wani abu.
Eh. Sosai. Na'am.
Eh, yawwa, to shine shawarar nasa shi.
Eh. Na'am.
Sai ita wannan ta magana cewa an ta shaƙi numfashi yana mata yawa.
Eh.
To jiya na amsa tambayar, ina ga bata ji ba ne.
Sosai.
Idan mutum ya shaƙi numfashi ba zai wuya mushi yawa ba, saboda yadda aka halitta hancin mutum yana regulating, yana kamar rage yawan iska da yake shiga da sauransu.
Eh. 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 Yana da mizanin shi kenan. Eh.
Abin da nace shine ba zai yawa ba, sai dai ko ta ji numfashin baya isatta ko wataƙila yana kasawa.
Na'am. Eh.
Har na mata bayanin cewa dalilin da suke sa numfashi ya kasa, ko dai akwai matsala a huhu ko kuma akwai matsala a zuciya.
Eh. Sosai. Eh. A zuciya. Na'am.
Shine bayanin da na yi mata. Amma idan mutum ya ji iska tana mushi yawa, to wannan watakila bana jin wani abu ne wanda za a ce ko a asibiti, sai dai ko in dai ba kamar mutum ya tsaya ko a fanka ko wani guri da mai kura da sauransu ba.
Eh. Eh. Eh.
Amma ko da a wurin iska, shi jiki yana akwai yanda yake kare kansa akan kar ya shaƙi iskan ta yawa, saboda idan iska ta shiga ta yawa ai za ta kawo illa.
Eh, na'am. Sosai. Eh. Na'am. Sosai za ta iya kawo illa kan.
Yawwa, to saboda haka hancin mutum yadda aka halitta shi da kwanon da suke cikin hanyar numfashi da su makogwaro kamun su shiga huhu, ai akwai protection da yawa, ba zai yiwu a ce iska ta yi yawa ba.
Na'am. Eh. Hanci. Eh. Na'am, na'am. Sosai.
Sai dai wataƙila tana da wani matsala a huhunta wanda ya kamata ta je likita ya bincika ya duba.
Na'am. Eh. To da fatan ta ji wannan bayani.
Yawwa, to ina insha Allah ina ga akwai mai kurji a mamona in ta matsa, na fara bayani sai aka yi waya cewa ta ce akwai kurji in ta matsa shi sai fidda datti da sauransu.
Eh, wanda muka yi tambayar mata ba. Eh.
To ina ganin kamar shi yake ce mata fatar da take kan mama haka ai daidai take da fata a ko'ina.
Eh, sosai kam. Eh.
Saboda haka daidai kurjin ne yake da wani kurji kowane akan ko'ina wani ɓangare.
Na'am. Eh, na'am.
Kawai inda bambanci yake shine in tana shayar da jariri misali akan nonon nipple din, watakila inda jariri ke tsotsa, in ta samu kurji a nan, to wannan matsala ne, ya kamata ta samu likita wanda watakila suka kware a bannin haihuwa da watakila samun ciki, sai a bata shawara.
Eh. Na'am. Sosai. Eh. Eh, sosai.
Amma in dai kurji ne ya fito akan mama misali, ba mamaki ba daban yake da wani kurji a ko'ina ba.
Na'am. Eh.
Shi ma sai a je asibiti a duba menene dalilin da yasa, watakila a cire a sa magani ko a bata magani ta haɗiya, insha Allahu za a samu maslaha ta wannan insha Allah, ba wani damuwa ba ne insha Allah.
Eh, na'am. Eh. Sosai, sosai. Na'am. Eh. Na'am. To da fata ta ji wannan bayani da kai kuma Wato zai yi fa'ida.
Na'am.
Sai tambaya ta gaba ita ce, ta ce sunana Fatima Maman Ibrahim daga Najeriya. Tambaya ta ita ce, idan mace ta haihu akwai stretch mark, to menene maganin shi? Sannan kuma ta ƙara da cewa kuma ina matuƙar son Africa TV 3, Allah ya saka muku da alheri, amin. To mu ma muna son ki domin Allah, kuma Allah ya saka miki da alheri.
To masha Allahu. To ina ganin dai wataƙila wannan ba likita kawai za a tambaya ba, ko da kakanni ta tambaya za su gaya mata ko akwai magani. Idan mutum ya samu ciki, mace ko ma namiji, wataƙila ya samu wani ciwo da ya bankare cikinsa ya zama ya kumbura. To ai wannan stretching ɗin da jiki yake yi, wato an wuce limit ne, kuma jiki jiki ne. Jikin waɗansu yana da iya dauriyan ba zai stretching ba har ya zama ya kamar ya daddare haka. Amma jikin waɗansu ko yaya ko kiba mutum ya sai ga ya fara daddarewa da sauransu. Wannan halitta ce. Kuma ina ga mu dai asibiti babu wani magani za a ce na gaggawa na likita wanda za a yi magani saboda ko ya nuna abin nan. Sai dai idan mutum yana son gayu, wataƙila ana son a yi gaye, to akwai plastic surgeons, wataƙila suna da abin da za su iya offering. Su ne wanda suke yin tiyata ta kwaskwarima.
Na'am, su gyara jiki ya kyau.
Yawwa. Za su iya su je su abin nan su yanke su haɗe wataƙila, amma ko shi wannan gaskiya ina ganin ba za mu ci gaba da shawara akai ba saboda yana da haɗari a ƙwarai da gaske insha
To da fatan ta ji wannan bayani da kai. To dakta, muna wato jin wannan bayanai da kake yi, kuma na ga za mu tafi hutun rabin lokaci. Allah dan muka dawo sai mu ci gaba da bayani.
Masha Allah.
Masu kallon mu, kuna sauraron bayanai daga bakon namu Professor Balarabe Sani Garko daga nan zauren watsa shirye-shiryen namu. Za mu tafi hutun rabin lokaci, ka kuma ta wannan shiri na zuwa muku kai tsaye. Idan muka dawo za mu ci gaba inda za mu saurari wato kiraye-kirayenku. A saurare mu.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ka kumanta wannan shiri na zuwa muku kai tsaye daga nan ɗakin wato watsa shirye-shiryenmu na Africa TV 3 daga nan Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. Dakta, barkanmu da dawowa.
Masha Allah, barka dai Malam Umar.
To ina ga tambayar mu ta gaba ita ce, ya ce matata ce take fama da wata irin rashin lafiya. To mun je asibiti sai aka ce wai depression ne. To shi ne ke neman ƙarin bayani akan haka.
To shi depression shine wato ciwo na damuwa, wataƙila tana cikin wani matsala wanda ya kamata da ya yi ƙarin bayani a gane ko depression ɗin ne. To amma tunda an ce masa depression ne a asibiti, kamata ya sai akwai kira ne? Ok, fine. Tunda an ce masa depression ne a asibiti, kamata ya da sai a yi mishi bayani menene sanadiyan depression ɗin nan. Shi depression akwai sabuban shi da yawa da suke kawo.
Ina ga masu wato kallon mu ma za su san menene ma shi kan shi depression.
Well, shine nake magana, ciwo ne na damuwa wanda mutum zai ga misali kamar ita rayuwa Ma gaba ɗaya ba ta da wani fa'ida. Irin shi ne watakila ga mutum yana tunanin to me ma amfani ya zauna, bari ma ya je ya kashe kansa kawai a da sauransu.
Eh. Eh.
To kuma depression misali idan muka ɗauke shi a ɗan ƙaramin sikeli shine kamar ɓacin rai.
Na'am. Eh. Na'am.
Kowa dai ran shi na ɓaci kullum. Wata ran kawai ka zo ga abinci an kawo maka ma komai ya ji, kana kuma matuƙar jin yunwa, in aka ɓata maka rai sai ka ji komai ba ci daɗi.
Eh, sosai kam. Eh. Na'am. Sosai kam. Sai ka ji ya fita kanka.
To haka rayuwa ita su gaba ɗaya wanda suke da depression take zama musu gaba ɗaya ma mai amfaninta.
Eh.
Sai mutum ya fara tunani, idan ba watakila imani yawa mutum yawa ba, sai ya fara tunanin bari ma ya je ya kashe kansa kawai ya huta shikenan.
Eh. Na'am. Eh.
To kaga waɗannan shine ake ce masa depression. To kuma aka duba aka bincika watakila sai ya ga cewa dole akwai sababi, kamar yadda muka yi magana wannan ɓacin rai.
Na'am. Eh. Sosai kam.
To ko da yake akwai ɗan kashi kaɗan daga ciki waɗanda suke watakila ba su da ɓacin rai ɗin sosai, sai ga ba dalili sai ga sun samu depression ɗin.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Amma shi wannan nashi kamar yadda yake magana na matan shi, ya kamata dai ya bincika, kamar yadda bature yake magana ya looking inward.
To. Eh. Na'am. Sosai kam. Eh, sosai.
Ba mamaki ko akwai wani abu yanayin zamantakewan su da shi da ita, ko kuma watakila wani abu da ya ko tana da abokiyar zama, ko dai wani matsala na rayuwa wanda yake damunta, wanda tana jin nauyin ta fito ita ta ce mishi ai kaza da kaza da kaza ya faru, ko kuma tana ganin ya kamata watakila shi ai ya san ya kamata, shi kuma watakila bai ma sani ba abin da yake yi.
Eh, to. Eh, na'am. Eh. Eh. Na'am. Eh, to. Eh, na'am.
So abubuwa ne da yawa za su iya kawo wannan. So ya kamata ko in ya je asibiti watakila ko ya zauna da ita ya tambaye ta meye ne matsalan.
Eh.
Ba mamaki insha Allah za a samu maslaha ta nan wurin insha Allah.
Na'am. Eh, to da fatan wato ya ji ko kuma ta ji ko kuma sun ji wannan bayanai da kai, kuma Allah da za su bi shawarar da ka faɗa.
Na'am. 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 Na'am.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa yana da ciwon ƙirji wajen awazu da kuma tsakanin wajen mama ko kuma ma ƙasan mama, kuma yana wato suka wani lokaci, musamman ma idan aka ɗauki abu mai nauyi.
Na'am. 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 Na'am.
To shine yake neman wato ƙarin bayani, ko kuma aka duka, aka ɗauki abu mai nauyi kuma aka duka.
Eh.
To shine yake neman ƙarin bayani.
To shi awazu dai bari aka fassara shi da Hausa, awazu ƙashin ƙirji kenan, shine awazai kamar ribs haka da Turanci, shine ake nufi da awazai haka da sauransu ko da yake to so idan okay to.
Eh, na'am. Eh, eh, sosai kam. Eh, na'am. To muna samun kira akan layi. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, muna lafiya malam.
Alhamdulillah, barka da zuwa wannan fili na lafiya uwar jiki.
Barka ka dai, barka ka dai.
To muna tare da wace ce daga ina kuma?
Saratu ce daga Libi.
Na'am?
Saratu daga Libi.
To barka da zuwa Malama Saratu daga Libya. Mece ce tambayar taki?
Barka ka dai. Barka ka dai, ina so na yi dokta ya mini bai ƙarin bayani akan wallahi al'ada ta ce kamar haka in ya zo mini wannan wata to nakan yi wata 3 bai zo mini ba.
Eh, na'am, ita ce tambayar.
Shi ne yake so ko akwai abin da yake sa haka nan.
Eh, to in Allah da dakta ya ji wannan tambaya taki, ko kina da wata tambayar?
Kuma tambaya ta biyu,
Eh,
kamar hakan ga bayana ce take riƙewa ƙasa na dama.
eh,
Sai ya riƙe mini wani bi bana iya tafiya da shi.
na'am. Eh, su kenan tambayar.
Shi kenan.
To insha Allahu dakta ya ji wannan tambaya taki, kuma Allah da zai miki ƙarin haske a kai. Mun gode da wannan kira da kika yi, Allah saka da alheri.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, a sha ruwa lafiya. To eh, abu zai eh,
To bari mu ƙarasa wancan da yake magana awazu. Abubuwan da halittun da suke cikin ƙirjin ɗan adam ko cikin awazai ɗin kamar yadda shi ya faɗa suna da yawa.
eh, na'am.
Na farko dai akwai huhu kansa yana ciki, akwai zuciya tana daga ciki, akwai maƙogwaro, akwai bututun iska mai girma wanda yake haɗa hanci da huhu ɗin, duk suna ciki.
Eh, na'am. Eh, iska. Eh, na'am.
Sannan akwai tsokoki haka waɗanda suke na'am, na'am, to na'am,
Eh, eh, ga wani kiran muna samu a kan layi. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa wannan fili na lafiya uwar jiki.
Barka da warhaka.
Sannu sannu.
Barka, muna ma doctor barka da zuwa.
Yawwa, yana ansawa.
na'am.
A da wa muke magana kuma daga ina?
Maman Raihan ce daga Minna a Najeriya, jihar Niger.
To barka da zuwa Maman Raihan. Sannu da zuwa. Mecece tambayar taki?
Tambaya ta ita ce shine da Allah ina neman ƙarin bayani ne akan mace da take shayarwa.
Eh,
To kamar shekara ɗaya da shayarwan da take kuma sai ta fara ganin jinin al'adan ta ya ci gaba da zuwa mata.
eh,
To shine nake neman ƙarin bayani akan hakan, akwai matsala ko rashin matsala?
na'am.
Wace irin matsala?
Eh,
Sannan kuma tambaya ta ta biyu, da Allah ina so doctor ya ɗan ƙara mana bayani akan hukuncin yin exclusive feeding.
eh, kina son
Exclusive ne?
Yanayin halaccin shi ko rashin halaccin shi.
breastfeeding?
A ɗan mana bayani akan ya kamata ko
Eh, a likitance kenan?
Wata.
dai bai kamata ba.
Eh, To ba damuwa, insha Allah dakta ya ji tambayar taki.
Exclusive. To, sannan kuma
Eh.
Na'am.
Ina jinki.
To, na gode.
Tambaya guda biyu ke da su?
Na gode. Eh, to sannan kuma yanzu kamar misali mutum ne yana da yaro, to irin sai yaron sai mutum ya ga kamar dai ya dan girma amma dai shekarun shi bai ja ba.
Eh.
To akwai matsala kamar idan mutum ya yaye shi kamar yana shekara 1 da wata 3 ko 4?
Na'am, to ba damuwa. Sai kuma kina da wata tambayar?
Na gode. A'a.
To insha Allah dakta ya ji waɗannan tambayoyi naki, kuma in Allah da za a miki ƙarin haske a kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna mika miki godiya da wannan kira da kika yi.
Okay. Allah ya saka.
Amin amin, a sha ruwa lafiya.
Mu ma muna godiya.
Yawwa.
Salamu alaikum.
To masha Allah, sai mu karasa na wancan malami.
Wa alaikum salam wa
To duk wannan halittu da suke cikin ƙirji suna iya kawo wannan zafi da yake ji da suka a in an duka.
mai Na'am.
Wato zai iya yiwuwa ko akwai matsala a zuciya, zai iya yiwuwa watakila ko a murfinta, especially tun da ya ce in ya duka gaba ko in ya ɗauki abu mai nauyi. Amma kuma zai iya yiwuwa huhun shi ne shi ma yake da damuwa din. Idan akwai infection ko ya ja numfashi zai ji zafi, in yayi ƙoƙari zai yunkura abu, saboda dole ka dan ja numfashi in zaka yunkura zaka yi nishi, zai ji zafi. To shawarar zan bashi dai ƙoƙari ya je ya samu likita a bincike shi, watakila a gaya mishi ina ne matsalar take tasowa daga, tunda abubuwa ne suna da yawa wanda zai yiwu yanzu a ce ai ga abin da yake damunsa.
Gaskiya To da fata ya ji wannan bayani da kai.
To shine wannan amsarsa. yawwa Na'am. Sai ita Saratu daga Libya ta ce menstruation ɗinta wata 3, watakila za ta ga bata gan shi ba sai wata 1 ya zo, sai wata 3 bata gani ba. To ina ganin wannan walkaman dina yadda na faɗa ba ɓangare na bane, amma dai ina ga wannan akwai mata da ake samu da irin wannan matsalan. Ita ma shawara kawai zan bata, misali ta je ta sami likitan da ya kware a gynae, sai su fannin mata, ciwukan mata, za su bata shawara.
Fannin mata kenan.
Kafarta da take makalewa kuma ba ta iya tafiya da ita, ita ma wannan dalilai ne masu yawa, ko dai watakila ta bige ko kuma ba ta motsa jiki akai akai. Yawwa, to ina ganin ya kamata sai wannan yake shine matsalata, sai ta samu yawwa, ta samu likita ta yi musu bayani.
ta nemi
Amma lalle in dai ba ta motsa jiki, za ta jikinta yana sankarewa da sauransu, kuma zai riƙa mata ciwo.
Na'am. To da fatan ta ji wannan bayani da kai, kuma Allah da za ta ɗau matakin da ya kamata.
Insha Allah. Na'am. Na'am.
To sai akwai wata
Maman Raihan ita kuma daga Niger ta ce wai tana breastfeeding ne sai menstruation ɗinta ya dawo bayan shekara 1, ko akwai matsala da wannan?
ɗaya da rabi.
To waɗansu daman mata idan suna shayarwa sai zamana wannan tsotson da yaro yake yana hana wato al'adan waɗansu sinadarai da suke fita a jikinsu wanda yake kawo su al'ada ɗin da sauransu su yiwu. To idan watakila yaro ya ƙara ya manyanta kamar shekara 1, na tabbata yaro ya fara cin abinci, saboda haka hankalinsa ya fara kau daga kan mama ɗin. To idan hankalin yaro ya fara kaucewa daga kan mama, baya sha, baya tsotsa a ko da yaushe, to wannan tsotson abin da ya tsotson yake tasiri ya hana waɗannan hormones, waɗansu sinadarai da suke fita da za su hana al'ada, su ma sai su tsammanin ko yaron ya daina shan mama, sai kuma su nemi dawowa kan hanya su ci gaba da abin da ake wata-wata. To zai ce ga jini ya nemi dawowa ta lokacin. So ba matsala bane wannan, kawai wato yanayin halitta ne haka yake. Inda za a shayar da yaron dimin da'imin ya zama ko da yaushe yana tsotsa kullum, za a ga cewa watakila al'adar bata dawo ba.
Za ta dawo.
Kuma akwai matar da komai tsotson da yaron yake, al'adar ta daga watan farko ko na biyu ko na uku zai ta dawo, duk da yana tsotson ta ci gaba.
Za ta dawo.
Wata kuma gaba ɗaya ma ba ta gani ba kwata-kwata har a yaya yaron, har watakila a samu wani ciki ma. To wannan canji ne da kuma yanayin halitta na jikin yan adam da yake faruwa haka.
To da fatan ta ji wannan bayani.
Na'am.
Ina ga tana da tambayoyi
Sannan ta yi maganan yaye yaro watakila in ya kai shekara 1 da wata 4. To a likitance babu wani illa a yaye yaro, amma a musulunce kuma watakila akwai nassosi a Ƙur'ani wanda suka kawo cewa da ciki da haihuwar yaro wata 30.
Da suka yi magana haka.
Sannan kuma akwai inda aka yi maganan cewa idan an samu tangarɗa tsakanin mai gida da uwar gida akan shayar da yaro, su shayar da shi shekara 2, haulaini kamilai ne aka ce. To kaga idan aka yi lissafi can 30 nan 24, to shikenan.
Muna samun kira akan Salamu alaikum rahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka da zuwa wannan fili na Lafiya Uwar Jiki.
Ina ma likita barka da samun halarta wannan wuri. Allah kuma ubangiji kai shi gida lafiya.
Masha Allah.
Amin amin, insha Allah. Da wa muke magana, daga ina kuma?
Ina magana da Nasiru Yamma daga Najeriya.
Eh, barka da zuwa Malam Nasir. Mecece tambayar ka?
Tambaya na shine zuwa ga likita. Dan Allah, wato Ga azumin nan sai ya kama yawan samun kullewar ciki haka da yawan tusoshi haka idan na duka.
Yawan?
Da yawan yin tusa haka.
Tusa?
Yawa, idan na duka.
Na'am.
Idan safiya ta waye haka kuma zan samu irin tufishin zuciya haka, zuciya na zai dingi zafi har ƙarfe zuwa ƙarfe 2 na rana.
Na'am.
Sannan zan bar jin zafin zuciya.
Me kake ci da sahur?
Eh, ga sahur abinda nake sha, ci kawai nake sha.
Da madara?
Eh, da madara.
To.
Na'am.
Shikenan, ba wani abu da kake ci?
Eh, kana cin wani abu bayan haka?
Bayan shi sai na samu haka dan tuwo haka nake dan ci.
Bayan sallah asuba kuma sai ka koma bacci?
Eh, na yi gama sallah asuba nake koma bacci gaskiya.
Sai ka tashi ƙarfe nawa?
Nikan tashi wata ran ƙarfe 9 ko 10.
To ba laifi, za a amsa maka insha Allah.
Insha Allah dakta ya ji bayanin nan naka kuma.
Tambaya na uku kuma Don Allah, wato mace ce haka takan samu yawan zafin jiki haka, jikin ta kan yawan yin zafi haka.
Na'am. Na'am.
Haka bayan ta, irin yawan bayan ta haka sai ya dingi yawan mugun zafi haka.
Na'am.
Yawa, to shine nake son Allah amma mu bayani ko
Okay, to babu laifi.
To ba damuwa, insha Allah za a dakta ya ji tambayar ka kuma Allah da za a ma karin haske. Mun gode da wannan kira da kai. A sha ruwa lafiya.
Allah shi mai da Allah shi mai da likita lafiya, da Allah shi ɗauke shi lafiya.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Allah saka da alheri.
So bayanin da nake na Maman Raihana a gurguje shine cewa ai shayarwa haulaini kamin shekara 2, kuma can an ce wata 30 da ciki da yaye da sauransu. Shine a likitance mu mun san cewa za a haifan yaro a wata 6 ko 7, shine ake ce mishi preterm, kuma zai iya rayuwa. To addini ma bakwai ne, addini ma an kawo shi gashi daga wata 6 ciki ya zama legal, valid, zai iya abin zai iya faruwa. Saboda haka ba wani kuma wataƙila laifi idan an ce an kai shekara 2 nan ko kuma an kasa. Ai akwai matar da wataƙila saboda rashin lafiya daga haifar yaron ma ba zai yi ta bashi nonon ba, kuma yaron ya rayu ya tasiri. Saboda haka ni ina ganin a likitance mu dai babu wani laifi da muke gani idan akwai matsala ko za a yi yaro shekara 1 da wata 4, ai ya samu insha Allah, babu laifi. In ma kuma an daure an kai shekara 2, babu laifi.
Muna samun kira a kan layi. Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa wannan fili na Lafiya Uwar Jiki.
Barka ka dai, sannan ku da hidima.
Yawwa, muna tare da wane ne daga kuma ina?
Ali Haruna Kware Mai Ruwa.
Na'am?
Ali Haruna Kware Mai Ruwa.
Eh, to daga ina?
Daga Libya.
Yawwa, barka da zuwa. To mecece tambayar taka?
Eh, tambaya ta ita ce wani lokaci nakan yi fama da ciwon kai har ya kai tsawon ini ɗaya ko kuma fiye da nan.
Na'am.
Wani lokaci kuma akasarin rayuwar da nikan fama da ciwon kan ne kowane lokaci haka, ko me yake haddasa haka?
Kana bacci sosai?
Kana bacci isasshe sosai?
Kana da hawan jini?
Kana da hawan jini?
Ba na tunanin haka nan.
Ba a taɓa ce maka kana da shi ba?
Likita bai taɓa gwada ka ba? Ya ce kana da shi?
To zuciyan shi yana tana buga, kana jin zuciyarka tana buga pat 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 haka?
Zuciya ta ba ta wani buga, shi dai wannan matsalar na ciwon kan shi dai ne babban lalurar.
To shikenan. To ba matsala insha Allah.
Allah da dakta ya ji wato wannan tambayoyi naka kuma zai karin haske akan insha Allah.
Ba matsala.
Mun gode ƙwarai da gaske da wannan kira kai.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Sai tambaya ta biyu kuma inda hali.
Na'am.
Eh, na'am.
Eh, tambaya ta biyu ita ce wani lokacin kuma nakan yi shakuwa. To sai dai a yanzu halin yanzu ta zo da sauƙi, kasancewar da gudun ko da a gaba za ta iya dawo, ko me yake haddasa haka? Allahu alam.
Na'am. To
Nakan yawan lokaci lokaci haka, wani lokacin ma idan har ta buga ɗaya ban sha ruwa ba ta kai bugu na biyu, to shikenan za ta ci gaba da buga kenan, ko na sha ruwan ma ba za ta daina ba.
Na'am. To Allah da dakta ya ji wato wannan tambaya taka kuma sha Allahu zai karin haske akai.
Na'am. To still dai Mama Rehana akwai ragowar tambayar ta guda ɗaya. Mama Rehana ta ce exclusive breastfeeding, wato a ba yaro mama kaɗai, kar a bashi komai sai an yi wata 6.
Na'am.
A likitance ana kiransa baby friendly initiative. Wataƙila a duniyar likita an ce yana da fa'ida, yana da waɗansu fa'idodi wanda wataƙila su likitoci suka gani cewa ya kamata a ma yaro haka. Amma kuma of course akwai tawiloli haka a addinance Da kuma al'adance ma, kuma a al'adarmu na ƙasan Hausa.
Sosai. Tabbas. Eh.
So ni dai kawai a mataki matsayina a nan kawai yadda nake ɗauka, duk da cewa ni ba likitan yara ba ne, so ba zan iya fitowa in haƙiƙi ce in ce dole sai an yi ko kar a yi ba.
Eh. Haka ne kan, haka ne.
Nakan ce kawai kowa watakila ya diba ya ga abin da watakila hankali shi zai kwanta da shi.
Na'am. Eh. Eh, to.
Saboda dai a duniyan nan akwai yaran da watakila an musu exclusive breastfeeding nan sun rayu, kuma akwai wanda an musu shi sun mutu, kuma akwai yaran da ba a yi musu ba sun rayu, waɗansu ma ba a yi musu ba sun mutu.
Eh, sosai. Na'am. Eh. Sun mutu.
Saboda haka ni gaskiya a gani na ba wani zaɓi, kawai mutum shi ya zaɓi abin da yake ganin hankalinsa ya natsu da shi.
Na'am. Eh, da shi. Na'am.
Watakila in dai ba wani sai ya ci gaba kawai da shi, ya yi daidai insha Allah.
Eh, to na'am.
Na'am. To sai da Malam Nasiru daga Najeriya, wanda ya ce shi yana tashi cikin shi ta kullewa, yakan yi tusa misali, kuma yana yin sahur da shayi da madara sai koma bacci, in ya samu tuwo ma yakan dan zuba.
Eh. Eh, sosai. Da madara. Eh. To.
To abin da yake faruwa shine duk wanda ya ci abinci misali da kuma su madara, especially madara, ko wani abu mai maiko, sannan ya kwanta, ana gama ya kwanta ya bacci, to kamar yadda muka yi bayani a kwanakin baya, shi wannan abincin zai fara riɓewa a tumbi, kuma shi tumbi ba muhallin abinci ya ruɓe ba ne, a hanji ne ya kamata abinci ya ruɓe saboda a tsotse shi ya shiga jiki.
Eh. Eh. Na'am, na'am. Eh. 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 Abinci ya ruɓe ba ne. Na'am. Eh, sosai. Na'am.
Saboda haka idan ya ruɓe a tumbi, to a ɗayan biyu zai faru: ko dai mutum ya ta samun tashin zuciya kamar zai yi amai, saboda abincin nan ba zai samu hanyar wucewa can ƙasa ba, ko kuma idan ta ƙarfin tsiya aka sha magani ko aka tura shi ya sha ya wuce, to zai wuce da gudu.
Eh. Eh. Na'am. Wucewa ba. Eh, tabbas kuwa. Eh, na'am.
Kuma tsawon hanji na da yawa, su ne za a tafi zawo, ciki ya ta ciwo, sai mutum kuma ya gama zawo nan kamin ya samu sauƙi.
Eh. Eh, sosai ya murɗe. Eh, na'am.
To kuma idan abinci ya riɓe, dama yana fidda gas, to wannan gas ita take yawo a cikin hanji, sai ta riƙa ƙulla cikin, sannan in ta samu ta zo ƙarshen cikin dubura ta fita a tusa.
Eh, sosai. Eh. Na'am. Eh, sosai.
Mutum kuma aka yi tusa nan zai ji ya ɗan samu relief.
Eh.
To wannan shine matsalan Malam Nasiru. Abin da zai faru shine ka wannan yar kwanakin da suka rage na azumi da kuma nan gaba idan azumi ya zo, in dole sai ya ci tuwo, to shikenan ba laifi, yana iya cin tuwonsa, amma shayi zai yiwu ya sha shayin nan, kar ya sha shi da madara.
Gaskiya. Eh. Na'am.
Sannan kuma in aka yi ya daure kar ya koma bacci.
Eh. Eh, haka ne kan.
Yawwa, in ya koma bacci gaskiya dole za a samu wannan matsalar. So ko dai ya bari ya dan yi harkokin, akwai wani abu da zai yi dan kai kai haka, ko kuma ma ya ta nafila kawai har zuwa rana ta fito.
Na'am. Eh. Eh, ko ya karanta Kur'ani ma haka.
Wannan shine ma sunna, ina ga da aka ɗaba watakila an fi zo ba a son a koma bacci sai rana ta fito watakila ana abin to ya motsa jiki, ya ta ƙoƙarin ko ya wani aiki haka, ko ya wani suka yi kayansa.
Eh. Eh, sosai. Na'am, na'am.
To in ya so idan can abincin ya sauka ya wuce tumbi, to sai kwanta ya baccin shi lafiya lau, ba abin da zai same shi insha Allah.
Na'am. Eh, sosai. Na'am. To, da fatan ya ji wannan bayani.
To nashi kenan.
To ina ga eh, to.
Yana da tambaya kuma ta biyu. Yana tambaya ta biyu, ya ce zafin jiki na mace da baya da sauransu.
Na'am.
To wannan shawara zan bashi a kai ta asibiti, ba mamaki akwai wani dan zazzaɓi haka da yake damunta, a wanda in aka duba za a samu maslahan shi, eh, insha Allah.
Eh. Za a iya gano me yake. Eh, na'am. To, sannan ina ga ai akwai ai tambaya da muke da ita a email.
To akwai tambayan wannan Malam Haruna daga Libya.
Eh.
Akwai wani tambayan Haruna daga Libya, shi ma ya bugo waya.
Eh, sosai. Kafin mu ansa ta, akwai tambayoyi da suka kwantai.
Na'am. Suka kwantai.
Eh, ya kamata a ce mu ƙarasa ansa su kafin mu wato ansa tashi.
Na'am. Na'am.
To tambayar da muke da ita a nan ita ce, ya ce yana da wato zafi ta cikin jiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
To muna samun kira a kan layi. Salamu alaikum rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa wannan fili na Lafiya Uwar Jiki.
A barka ka dai wallahi, muna lafiya ne ko.
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya azumi. Muna tare da wane ne daga kuma ina?
Alhamdulillah, azumi ne dama. Isa daga Gabon, Isa daga Gabon.
To, sannu da zuwa Malam Musa daga Gabon. Mecece tambayar taka?
A to ina ma dai dakta gaisuwa alheri da gaisuwa da fata alheri. Kuma Allah sa a sha ruwa lafiya.
Na'am. Amin, amin.
Kuma Allah mai da dakta gidan lafiya. To ina da sai dai kekan ido ka yawan damuna, kekan ido.
Amin, amin.
Ido na akwai lokacin da suna yin kekai ne kuma sai su yi sha.
E, kace ba mu ji tambayar taka ba.
A?
Maimaita tambayar taka don Allah, ban ji ta ba.
Tambaya ta ido suke min kekai, ido kai mini kekai,
Ƙaiƙayi.
Eh.
Okay.
akwai lokacin da suke mini kekai kuma akwai lokacin da ba su yin kekai.
Na'am, eh. Na'am, kana da wata tambayar bayan wannan?
Eh, akwai a ban da wata, sai dai ido akwai lokacin da suke kai, ina jin.
Hello, Malam Musa.
Eh.
Eh, wannan idon ya canza kala ne, yayi baki haka zagayen idon.
A
Bai canja kala ba idan?
a
To shikenan, babu laifi.
Na'am. To Allah da
a bai canza kala ba, akwai lokacin da yake yi sha.
Eh, na'am. To dakta ya ji ba tambayar taka, kuma insha Allah zai maka ƙarin haske. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan kira da ka mana daga garin Gabon, da ƙasar Gabon.
Ok, to. Ok, Allah mai da dakta gida lafiya.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, a sha ruwa lafiya.
Mun gode.
Eh, to bari in karasa karanto waccan tambaya da muka bari.
Na'am, na'am, na'am.
A ya ce jiki ne yake ta zafi ta ciki, amma kuma ta waje yana da sanyi.
Na'am. To wannan ina ganin watakila akwai wani matsala, ko dai baya samun bacci sosai isasshe, ko kuma yana cikin wata damuwa wanda ba dole ma ya san yana damuwa ba.
Eh, na'am. Eh,
Abin da ake kira watakila kaman akwai subconscious, in akwai abin da yake damun mutum, wani ya shi a zuciyarsa yana ganin kaman ya haƙura ma, amma abin yana nan yana ta ƙasa, yana cin shi, yana damun shi, to zai iya samun shi wannan ya kasa bacci, ya zo ya ta samun zafi ta cikin ciki haka da sauransu.
eh, eh, na'am. Eh, sosai. Na'am.
To ina ganin watakila wannan ya yi kama da tambayan wannan matar da mai cewa tana da zafin jiki, amma ita ina gan an taɓa ne.
Eh, ita ma tana da zafin jiki.
To bambancin wannan da nata, ita nata ina ganin akwai wani infection, so ya kamata a je asibiti a bincika a bata magani, tunda ita an taɓa ne ake shi, ko an taɓa sanyi ake shi kaɗai yake jin zafin sa.
Eh, na'am. Eh, na'am, a ga wannan dalilin. Eh, sosai. Na'am.
Na'am, to shine wannan.
Eh. To da fatan sun ji waɗannan bayanai da kake kuma su garzaya gurin likita.
Na'am.
Eh, sai wato mu dawo tambayar daga Libya ba?
Haruna daga Libya, ya ce ciwon kai ne ke damunsa, kuma yana bacci sosai, ba a taɓa ce mishi kuma yana da hawan jini ba da sauransu.
Eh, Malam Haruna. Hawan jini ba.
So abubuwan da suke kawo ciwon kai sabubuwan suna da yawa.
Eh,
Idan misali ba mu tambayi shekarunsa ba dai mun manta, idan ya zama na cewa yana da matsala, watakila idonsa yana buƙatar tabarau in ya ɗan manyanta, wato in zai hangi abu daga nesa sai idonsa ya yi adjust, in ya dawo kusa sai ya adjust, saboda rayuwa haka muke, muna kallon abu kusa sai kuma mu ɗaga mu kalli nesa.
na'am. Eh, sosai.
To wannan adjust ɗin kansa shi yana iya sa ciwon kai.
Eh,
Saboda haka in aka je asibiti aka auna shi aka bashi tabarau, sai ga wannan ciwon kai ya daina.
na'am. Eh, ya
Ɗaya kenan daga sabubban ciwon kai.
eh,
Nan kuma akwai matsala in yana da ita a kunne misali, shi ma zai iya samun shi ciwon kai.
na'am.
Haka ciwon haƙori zai iya samun shi ciwon kai.
Eh, na'am. Eh,
Shawarar da zan bashi dai shine wanda zai wataƙila ya fi, tunda inda ciwon haƙori ne da ciwon kunne zai ga alama, amma na ido ba dole a sani ba.
na'am. Eh, sosai kuwa. Eh,
So zai yi kyau ya je ya ga likitan ido, ba mamaki watakila yana buƙatar tabarau ne, in aka samu shi ba mamaki sai ya ji ciwon kan ya tafi.
eh, sosai kam. Eh, to da fata ya ji wannan bayani da kai kuma Allah da zai garzaya gurin likita.
Insha Allah. To madalla. Kuma ina jin yayi maganar cewa yana shakuwa.
Eh, yauwa ya yi maganar shaƙuwa sosai.
Yawwa. To ita shakuwa a likitance abin da aka fi tsoro wanda yake kawo ta shine in akwai damuwa a tumbi misali, ko akwai wani ko sankara a tumbi, ko wani ɗan tsiro a cikin tumbi, ko kuma idan akwai matsala a ƙoda, su ne abubuwan da aka fi sani suna kawo shakuwa.
Eh, eh, na'am. Eh, na'am. Eh, eh, na'am. Za su iya kawo shaƙuwa.
Saboda haka ya kamata ya je asibiti ya samu likitoci su binciki ƙodarsa, kuma su bincika sosai cewa ga ba shi da wani matsala a tumbinsa da sauransu.
Eh, a duba shi. Eh, eh, na'am, na'am. Eh, sosai.
Watakila shine za a samu matsalan wannan insha Allah.
Eh, to da fata ya ji wannan bayani da kai. To ina ga da wannan za mu wato takaita shirin saboda lokaci ya yi. Ina ga sauran tambayoyin da muka gama ba.
Tambayar Musa daga Gabon ta kwana kenan sai to shi kenan.
Eh, yauwa, in Allah ya kai mu gobe sai mu amsa ta.
To masha Allah, masha Allah.
To masu kallon mu duka duka da haka muka zo ƙarshen wannan shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga nan ɗakin wato watsa shirye-shiryen mu. Kuma muna nan muna sauraron tambayoyinku ta email address ɗinmu ko kuma ta Facebook ko ta Google Plus ko ta Twitter da ko kuma ta adireshin da ke jikin akwatin talabijin ɗin naku. In Allah kai mu gobe tambayoyin da dakta bai ansa ba zai ci gaba. Sai dai amma gobe shirin namu zai zo muku ne da ƙarfe 8 na dare agogon Saudiya, wato ƙarfe 6 kenan agogon Najeriya da Nijar, a maimakon ƙarfe 6 na wato agogon Saudiya da kuma ƙarfe 5 na agogon Najeriya da Nijar.
Hudu.
To a madadin wato bakon namu Professor Balarabe Sani Garko, ni ke cewa a huta lafiya, a sha ruwa lafiya, sai in Allah kai mu gobe da ƙarfe 8 agogon Saudiya, wato ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar. A sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.